Shi muke faɗa. Na kawo a littafin da na wallafa akan son ma'aiki. A cikin na kawo cewa duk wanda bai nuna duniya fushinsa akan an taba annabi, kare ya fi shi. Kare wawau. Wallahi ya fi shi. Gara kare da shi. Kar maka zagi kare, gairin gara karen. Wallahi, bari mu duba dalili. Kala Ibn Hajar al-Asqalani ya ce, alaihi rahmatullah, annaba da umara'il Mugal, Mugal, wani gare sunan Mugal, tanassara, ya dawo Kirista. Kina da musulmi ne, ya dawo Kirista. Ko da wani addini yake da ya dawo Kirista. Fahadara indahu jama'atu min kibarin nasara, sai kristoci da yawa suka halarci gurinsa tunda ya kawo ya dawo gurinsu, kaga za su yi welcome nashi ai. Suka fajala wahidu minhum, sai waɗanda suka halarci wanda ya dawo Kirista ɗin nan, ɗaya daga cikinsu ya fara zunguma kansa cikin zagin annabi. Ya tanakkasun nabiya, yana nakasta annabi, yana shiga hurumin annabi. Wa hunaka kalbu saidin, to akwai karen farauta da aka zo da shi. Wanda suka zo suka halarci gurin, akwai wanda ya zo da karensa, karen farauta, karen a gefe. Da wannan faston ya fara zagin annabi, ya ce karen fa marbut, ɗaurare ne, an daure karen. Falamma aksara min zalika, sanda mutumin ya yawaita zagin ma'aiki, wa saba alaihi alkalbu, karen sai da ya wuri tashi da zai sinke igiyan tukunna. Fa khashamahu. Me khashamahu? Eh, ya ime ya kuye shi sha kuwaro na yando ya kan ya kuye shi ke fara ko me yake fara ba? Eh, to dai hakan aka yi. Fa khallasu minhu, sai aka mai kare ya zo ya kama kare, ya je ya kara daure karensa a gefe. Wakala ba'du man hadar, daga cikin wanda suka halarci gurin, ɗaya daga ciki ya ce, haza bi kalamika fi Muhammad, ya kushe kan nan don kana shiga hurumin annabi Muhammad ne. Fakala fason ya ce kalla, ba haka ba ne. A angila jire ba ya ngo bai wallahi a nga wa zayan be ya ce kalla, ba haka bai wai, bal hazal kalbu azizun nafs, hazal kalbu azizun nafs. Wannan karen kare ne mai faɗin rai, yana da kwarjini ne, kare ne wayayye. Shi da kashi ya bar shana shaida ya lai wayayye ne. Yace kare ne ushiru biyadi, ya ga ina nuna haka haka da hannu, ina nuna gefen shi din. Fa zanna anni uridu an adribahu, ya ɗauka zan buge shi ne, shi yasa yake mu haushi, ya ɗauka buge shi zan yi. Sun ma'ada ila ma kana fihi, sai ya koma cikin zancensa, ya koma kuma zagin annabi har ila yau, marratan saniya kenan. Fatala, ya yawaita zagi, ya ɗauka lokacin zagi ma'aiki. Fa wasabal kalbu marratan ukhra, karen sakan kasan wancan wani ne, eh, wancan wani ne ya kushewa nan, ya kushewa ko to ya kushewa, ya kuyi, ya gudi. Wancan wani aka yi masa, wato ko ka hannu ko fannin gaban in ya zo ba kyau, karen ya masa wannan wani shine first kuma shine last warning. Bai gane ba. To ashe kamar da fara, karen wayayyen ne, gaskiyan shi ne, wayayyen kare ne. Riwaya ya ce fawasabal kalbu maratan ukhra, karen sai da ya ɗauka balance mai kyau, don ba da zo ya tashi an hana shi ba, ya yi wa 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 wa, kaga wa furnata ne, kai wani sawa kai haka aka furnata ne, bai hannu ba, sai da ya ɗauki balance mai kyau. Ya ce fa kabada ala zarri dammatihi, da ya tashi guda ɗaya kawai magogoron ya kama kare. Nake magana fa, Kalb ya kawo magogoro nan haka. Mutane suka taru, ana jan kare, ana jan fasto, a ja kare, a ja fasto, a ja kare, a ja fasto. Riwaya ce fakala'aha, karen ya fita da magogoron. To don girman Allah, yanzu wannan karen aya ta ji? Kare nan aya ka karanta ta ji ne? An ja aya ne a Qur'ani, an ce in an taba annabi kar ka yi abu nan, karen haka ya ji? Hadisi aka ja masa? Soyayya ce ta tabi'a, soyayya ce ta tabi'a a zuciyarsa naturally. Haka Allah ya ji a zuciyar karen, kuma ya nuna duniya aya, wannan ba taba shi ne, ba mutumin tabawa ne, ba taba wannan a kwanta lafiya. Wallahi magogoron karen ya fita da shi. Famata min hinihi, a gurin faston ya mutu. Ibnu Hajar ya ce fa aslama bi sababi zalika nahwa 40,000 min al-mugal, kusan mutum 40,000 suka musulunta don wannan karen. Kai nawa ka musuluntar ne wajen fushinka? Mutum 40,000 a garin Mugal suka musulunta akan abun da karen nan ta yi. Suka ce to wannan mutumin ba na taba ne, tunda kare ya tabiyansa ba wannan tukunna kare ya haka, to ya kamata a da musulunci. Kaga da hikiman Allah, duk sanda aka soki annabi, to wallahi musulunci tana ƙara hayaƙi ne, tana ƙara kamshi ne, tana ƙara tashi ne. Tun wayana suna kiyama musulunci masu in sun ga yadda duniya ta cika da magana, ce kai wannan ba banza ba ne, kawai suka gana da musulunci. Kamar yanzu ne ma hakan ne.